Salamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallama wa ala alihi wa sahbihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda da ikon gashi mun sake zama don ɗorawa akan wannan alkhairi, shine na ci gaba da sharhin hadisai guda 50 da ke cikin littafin Jami'ul Ulum Hikam, wanda mun kwana a sharhin hadisi na 18 in ba ku manta ba, hadisin Abu Dharrin da Mu'adh bin Jabal, hadisin da ma'aiki alaihi salam ke cewa ittaqillah haythu ma kunta wattabi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. A darasi da ya gabata na sati da ya wuce mun ji cewa wannan wasiya ce Annabi Rahma ya yi ma Mu'adh a yayin da yake fita zuwa Yaman. Wata kuma ruwaya ta nuna a'a, wasiya ce wadda ya yi masu a tattare ba da munasabar fitan Mu'adh zuwa Yaman ba. Mun ji hadisin ƙarfinsa na isnadi da kuma shaidu da yake da su na ruwayoyi daban-daban. A darasin baya mun kwana shafi na 190, inda muka fara bayani akan idafati taqwa. In na ce idafati taqwa, ina nufin
Akwai mai Toyota Corolla ya toshe mutane da Allah, 1 RSH.
Mai Toyota Corolla ya toshe masu fita, 1RR SH, Toyota Corolla kalata Silver color, ga yanan gefe da Allah, in yana kusa ya je ya fidda mutane na sun fita.
RSH. Silver.
Mun fara bayani akan idafati taqwa da take zuwa a cikin Qur'ani, ma'ana ko ina ka ji an faɗi taqwa, an yi idafar ta ga wani kalma a gaba, ma'ana an jingina kalmar taqwa zuwa wani abu a gabanta, to wannan yana da manufa. Sannan in ka ji lafazin jumla da siyakin shi a Ƙur'ani, ba ko ina ba ne in ka ji taƙawa ka ce manufarta abu ɗaya ne, duk inda take guda ɗaya ne manufa. Kuma wannan yana daga cikin abin da ya kamata ku sani cewa ilimin tafsiri ya fi ƙarfin hawan ƙawara da irin 'yan ƙalaƙato ke yi masa na cewa bai buƙatan ma sharhin ma'aiki alaihi salam, bare sharhin sahabbai, kawai shi zai fahimci ƙur'ani iyakan molanka a fahimtarsa. To daga yau za ku iya gane wani abu a nan. Yanzu Allah ya faɗi taƙawa, amma bari ka ji ka ko ina me take nufi. A nan za ku ji akwai inda Allah ya bayyana walaƙad wasaina allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wannan shine daidai gabar da za mu fara. An ga ayar? To sai malam ya ce wa aslu taqwa, asalin abin da ake nufi da kalmar taqwa itlaqan kafin a zo idafat nata, ay yaj'al al-abdu bainahu wa baina ma yakhafuhu wa yahdharuhu wiqayatan taqihi minhu. Asalin taqwa shine ka sanya wani kariya, wani hijabi, wani shamaki, wani bango tsakaninka da abin da kake tsoro, wanda wannan shamaki ko kariya shi zai kare ka daga shi wancan abin tsoro ya iso ga cutar da kai. Wannan abin da kai shine wiƙaya, daga gare shi ne kalmar taqwa take. Ma'ana ka sanya wata kariya, wani hijabi, wani shamaki da zai kare ka daga wanda yake daga abin da kake tsoro. Fataqwal abdu li rabbih ay yaj'ala bainahu wa baina ma yakshahu min rabbih min ghadabihi wa sakhatihi wa iqabihi wiqaya. Yace to in an ce bawa na tsoron Allah, fassarar shi ba kamar yana tsoron maciji ba, ba kamar yana tsoron kura ba. Fassarar shi shine ya kalli abin da ke jawo hushin Allah ya guje ma abin, shine tsoron Allah. Ya kalli abin da ke jan Allah ya husata da mutum, to ya kauce ma wannan abin. Wannan shine taƙawa. Don haka abin da zai husata Allah, da abin da zai sa Allah ya hushi, da abin da Allah zai sa Allah ya uquba azaba, to mutum ya shamaki tsakani. Ma'ana yanzu idan an ce maka ƙarya, Allah na hushi da mai yinta, to meye taƙawa a babin ƙarya?
Taƙawa shine ka guji ƙarya, shine ka ji tsoron Allah a harkar ƙarya. Mun gane? Sannan in an zo an ce maka misali zalunci, Allah baya son zalunci kuma yana hushi da azalimi. To meye taƙawa a babin zalunci? Shine ka sanya kariya tsakaninka da zalunci don zai jawo ma hushin Allah. Ina fata mun gane taƙawa. Yawwa. Saboda haka wani zai faɗi taƙawa, ai magana ya ce ko da kuka ga yana shan giya, to ai taƙawa a zuci take. Ko ba ku ji suna faɗa ba? Ai taƙawa a zuci take, don kun ga yana shan giya ƙila mai taƙawa ne. To taƙawa a babin shan giya shine ya guji shan giya tunda Allah na hushi da mai shan giya. An gane taƙawa? Na'am. Sai nan malam yake cewa taqihi min zalika wa huwa fi'lu ta'atihi wajtinabi ma'asihi. Babban kariyar da zai kare shi daga hushin Allah, daga faɗa ma fito na fito da Allah, shine yayi aikin ɗa'a da zai sa Allah ya yarda da shi maimakon ya hushi da shi, ya guji saɓa ma Allah da zai sa Allah ya so shi maimakon Allah ya ƙi shi. Saboda haka suke cewa a taqwa hiya an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqaya bi fi'lil awamiri wa tarkin nawahi. Taqwa shine ka sanya kariya tsakaninka da azaba Allah ta hanyar yi ma Allah da'a da nisantar saɓan Allah. In kai haka kana da taqwa. Sannan ya ce wa tara tudafu taqwa ila ismillahi azza wa jalla. Da dama a Ƙur'ani za ka ji an faɗi taƙawa sai a jingina ta da sunan Allah. Ina misali, wattaqullaha allazi ilaihi tuhsharun, kamar yadda yake a suratul Ma'ida. Ku ji tsoron Allah wanda zuwa gare shi ake tayar da ku. To nan an ce ku ji tsoron, sai aka kara ga Allah. Ɗaya kenan. Haka nan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wannan aya ce ta 18 a suratul Hashri. Allah ya faɗi ku ji tsoron, sai ya ce Allah, ya maimaita ya ce Allah. Ya ce to a nan duka wannan idafa da aka yi takan nufi cewa ku yi ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah na hani da na umarni, su ne ake nufi da ku ji tsoron Allah. Ma'ana Allah ba kaman kura ba ne da in ka tsorata za ka ruga, ko kuma ka ce kaman maciji da in ka tsorata za ka nesance shi. A shi cewa ya fafirru ilallah, ku ruga zuwa ga Allah. Ma'ana shi shine wanda in ka tsorace shi gare shi za ka tunkara, sai ya zamanto ya kare ka daga tsoron da kake da shi. Fa'iza udifat taqwa ilaihi subhanahu wa ta'ala, dan haka duk inda ka ji an danganta taqwa ga sunan Allah, fal ma'ana ittaqu sakhatahu wa ghadabahu. Fassarar shi an dai ce Allah ne, amma a haƙiƙa ne ana nufin ku ji tsoron hushinsa, ku ji tsoron husata shi, ku ji tsoron abin da zai jawo ya husata da ku, shine ku tsoraci Allah. Wa huwa a'zamu ma yuttaqa. Kuma a duniya kakab ƴan uwa masu girma, kun ga muna tsoron talauci, muna tsoron ƙasƙanci, muna tsoron kunyata, muna tsoron shiga halin ƙaƙanikayi. Amma duk abin da kake tsoro a rayuwarka ka sani Allah shi ya fi cancanta a tsorace shi fiye da duk waɗannan ababe. Saboda haka Allah shi ne a gaba duk wani abu da za ka tsorata, duk wani da za ka tsorata da shi, to tsoron Allah yana gaba. Wa huwa a'zamu ma yuttaka, shine mafi girman wanda ya kamata a tsorace shi. Wa an zalika yansha'u iqabuhu dunyawi wal ukhrawi, cewa wanda bai yi wannan ba shine zai jawo uqubar duniya kafin ta lahira. Shi yasa Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah na ce masa, Allah na ce mana ku ji tsoro na ni. Allah na mana kashedi game da kansa, ma'ana yana cewa ni wallahi ku ji tsoron gamuwa da ni, babu abin da nake buƙata. Ma'ana ka gamu da Allah yana hushi da kai, akwai problem. Yau na yi huɗuba akan kangarewa. Aka fassara kangarewa shine Ka ga gaskiya ka ƙibinta kuma haka gamu da Allah a wannan sifa, kana cikin matsala. Ko ka san a kuskure kake, ka ƙi barin kuskuren haka gamu da Allah baka tuba ba, akwai matsala. Don haka duk wani wanda ba za ka so ka gamu da shi ba cikin yanayin abin da baya so, to a duniya ka baka da kamar Allah. Shi yasa ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah na maku kashedi daga game da kansa, game da kansa. Kun san mutane akwai wanda za ka je yana wallahi ka kiyaye ni, wallahi ban da kyau. Ko ba ku ji wasu na faɗin haka ba? Wai ba su da kyau, a kiyaye su. To Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah na maku kashe da game da shi, game da kanshi. Ma'ana Allah yana ganin abin da ya tanada na uquba, kai laɓuɓin jikinka wallahi ba zai iya daure mata ba. Dan kun ga ƙarshen suratul fajr mai Allah ya ce fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Ran nan mutum zai gane ashe duk wata azaba da ya taɓa jin labari ba a taɓa yin irin ta Allah ba. Ashe duk wani ɗaurin huhun goro da ake ma mai laifi to ba a yi irin na Allah ba. In yi nashi babu wani abu da zaka kamanta da nashi. Yasa nan ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah na maku kashe da game da kansa. Mun ji wannan? Duk da haka mas'ala ce ta takawa, ma'ana ku ɗauki matakin zaman lafiya da Allah. A nan duniya za ka raina shi, za ka yi abin da ka ga dama na sharholiya. Akwai ma wanda ke cewa da kunyar duniya gara ta lahira. Kuskure ne, don baka san Allah ba ne. Akwai wanda aka ce ma yanzu ka yi abin da mutane za su ji daɗi, abin da Allah zai ji haushi. Sai ya ce ai su mutane ba su yafiya, Allah kawai gafurur rahim ne. Ma'ana akwai da dama masu da in ji kunyan mutane to gara na saba ma Allah. Amma ƙa'ida na cewa man talaba ridal makhluqina bi sakatil khaliq khasira dunya wal akhirah. Wanda ya nemi birge 'yan duniya domin husata Allah to yayi biyu babu. Kun ga a yanzu galibi akwai wanda ya san Allah ya ce a yi kaza, kuma ya san gaskiya ne, kuma hujja ta zo masa, amma me yasa ba zai ba? Saboda mutane, yana jin kunyan mutane. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Sai mu tafi aya ta gaba, ya ce wa ahlut taqwa wa ahlul huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Asalin aya kenan da huwa a farko, amma sai aka yi bracket da ha'un din, sai aka sa wa ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Amma asalin ayar huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Ma'ana Allah shine kaɗai ya fi cancanta, ya dace da a tsorace shi, kuma shine mafi gafara. Ma'ana fa huwa subhanahu ahlun ay yukhsha wa yuhab, shine ya fi cancanta a tsorace shi, a firgita, a razana, a ga kwarjininsa. Wa yujallu, shi ya fi cancanta a girmama, a karrama, a kambama. Wa yu'azzamu, a girmama, fi suduri ibadihi, a zukatan bayi, hatta ya abuduhu wa yuti'uhu. Wannan zai sa a masa ibada, a masa da'a. Lima yastahiquhu min al-ijlal wal ikram, domin ya cancanci karramawa, ya cancanci jinjinawa, ya cancanci girmamawa. Wa sifatul kibriya wal azama wa quwwatul batsh wa shiddatul ba's, domin shine ke da siffar isa, da siffar girma, da siffar ya kai ya komo, ya gagara. Saboda haka kada ka ɗauki wani ka kai shi martaba Allah, wallahi kowaye bai kai ko ina ba. Allah yana haza khalqullahi fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni. Wannan aikin Allah kake gani, saman nan sana'a Allah ne, nuna mun sana'ar da wani yayi wacce ta kama da ta Allah. Ƙasan nan shimfiɗa Allah ne, nuna mun shimfiɗa wani da ta daidai da ta Allah. Jikin nan naka halitta Allah ne, nuna mun wani da ya yi ma wata hidima da ta kai irin wadda Allah ya yi ma. Kamar yadda babu kamarsa, to haka ya kamata a zuciyarka kakka ba wani kujerarsa. Ko a doka kada wani ya sa doka ka ji dokar ta kai doka Allah. Ko a ce ga hidimar Allah ka ce a'a Allah jira in gama hidimar wane, waye wana?
Ko a ce ma ga dokar Allah ka ce Allah jira in kammala dokar wani, ko kuma Allah ba zan yi taka ba saboda wane ya zo. Waye wani, me ya yi a jikinka? Diba ka daga gashin kai har zuwa farcen kafa. Wace gudunmuwa wanan nan ya yi wadda zai sa ka saki Allah ka kama shi? So wannan shine ma'ana huwa ahlu taqwa, shine ahalin a ji tsoronsa, wa ahlul maghfira kuma shine yafi kowa gafara. Sannan ya ce huwa ahlu taqwa wa ahlul maghfira. To waccan fa kamar ita ya maimaita. Na'am, ya ce wa fi Tirmidhi an Anas an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi al-aya huwa ahlu taqwa wa ahlul maghfira qala qala Allah ta'ala ana ahlun an uttaqa faman ittaqani falam yaj'al ma'i ilahan akhara fa ana ahlun an aghfira lahu. Kun ji yadda fassarar ta zo. Yanzu ya an Kala Kato ya gano wannan kwalmaɗa kwalmaɗan kwanonin. Ya ce ma'anar huwa ahlul taqwa wa ahlul maghfira yana nufin ni na fi cancanta a tsorace ni, don haka duk wanda ya tsorace ni bai haɗa wani da ni ba a martaba ta, to shi ya fi cancanta ni kuma in ma gafarar da ba zan ma wani makamantanta ba sai wanda ya irin aikinsa. Kaga ahlul taqwa kuma ahlul maghfira shine wanda in an tsorace shi yake yin gafara ga wanda ya tsorace shi. Nan malam ya ce qala ta'ala watara tudafu taqwa ila iqabillahi wa ila makanihi kan nari aw ila zamanihi ka yawmil qiyama. Yace akwai inda zaka ji Qur'ani ya zo ya ambaci tsoron Allah sai ya danganta shi da wuta, ko ya ambaci tsoron Allah sai ya danganta shi da ranar ƙiyama. Ma'ana yana bayyana maka tsoron nan sai ya danganta shi ga azabar ko wurin da za a yi azabar ko zamanin da azabar za ta zo. Kamar yadda ya ce wattaqun naral lati uiddat lil kafirin, ku ji tsoron wutar da an tanaje ta ne don kafirai. Sannan ya ce fattaqun naral lati waquduha an-nasu wal hijaratu uiddat lil kafirin, ku tsoraci wutar da makamashinta annasu ne, su ne makamashinta mutane, wal hijara sai kuma duwatsu tsaunuka su ne makamashinta. Sannan uiddat lil kafirina, an tanaje ta ne don kafirai. Kun ga a nan an danganta tsoro da me? Wuta. Tsoro da wuta. Kuma aka ce wutan nan kai mumini babu wani alaƙa ka da ita, dama dan kafirai Allah ya yi ta, amma karambaninka in ka ganka ciki to ba haka aka shirya ba, ba haka aka so ba. Amma in ka ce sai hakan, Allah baya da ɗan uwa ko makwabci ko na dole, wanda duk yayi za a masa. Sai sanya bai da wani dolensa, bai da alaƙa ta jini da kowa a halittunsa. Duk wanda ya ba daidai ba, ba abin da zai hana Allah ya azabtar da shi. Wa qala ta'ala wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Yayin da ya ce fattaqun nara, kun ga azaba ce ya danganta taqawa da ita. Nan kuma wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron ranar da za ku koma zuwa ga Allah. Wannan ranar rana biyu ce, ko dai ranar mutuwarka ko ranar tashin ƙiyama. Dukkan su ranaku ne biyu da za ka gamu da Allah, don duk wanda ya mutu ƙiyamarsa ta tashi. Kakkace mani wai shi sai ran ƙiyama zai tashi, a'a, daga yau ƙiyamar shi ta fara. Kuma duk abin da aka ce maka imani da ƙiyama, to daga ranar da ka mutu ka riga ka shiga ƙiyama. Imani da me za a gamu da shi tun daga lokacin mutuwa, azabar kabari, rayuwar barzakhu, duk wannan sunan shi ƙiyama. Kuma yana cikin gaibin da ƙwalwa bata isa ta gaya ma yadda zai faru ba, dan wani bai je yayo experience ya dawo ba bare ya ba wani labari. Dukkansa yana cikin allazina yu'minuna bil ghaibi, wanda suka yi imani da abin da ya faku ba su gani ba, amma sun yadda tun da Ƙur'ani ne ya ba su labari. To wannan shine yawman turja'una fihi ila Allah. Sannan Allah ya ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, ku ji tsoron ranar da rai ba ta iya amfana ma wata rai wani abu. Wannan ma ranan aka danganta takawa da ita.
Yace wa yadkhulu fi taqwal kamila fi'lul wajibat. Idan aka ce taqwa kamila, to ana nufin ka dage duk wani abu da Allah ya ce ma wajibi ne kakkai wasa da shi. Zai yiwu ka tashi yau ka ji kana jin kasala, jikinka ba ƙarfi, to duk yadda za ka yi, zai yiwu a ɗan ɗaga ma ƙafa ba kai nafila ba, amma kakka sake ta hana ka yin wajibi farilla, shi wannan ba uzuri komin yadda kake jin kasala. Wani ma alaihi salam ce ma Ubadata bin Samit, annabi ya ce ka yi sallah a tsaye, in ka ji baka iyawa a tsaye to ka yi a zaune, ma'ana ba a dai yafe ba. Salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan. Dan haka duk wani uzuri, wani zazzaɓi, wani waye, kada ya sa ka yi wasa da wajibi. Shine cikar takawa. Wa tarkil muharramati wa shubuhat. Hakanan cikar takawa barin haramun. Makaruhi kila a ce kwai sassauci, amma haramun kafaɗa da kafaɗa yake da wajibi. Kamar ba ku gane ba. Yadda Allah ya ce in ba kai sallah ba zai azabtar da kai, haka ya ce in ka ci haram zai azabtar da kai. Ma'ana kowanne zai iya kai ga azaba. Saboda haka wasu sun fi damuwa da yi, ba sa damuwa da bari, amma duka biyu matsayinsu ɗaya. Abinda Allah ya haramta ya kai matsayin haramun, to wannan haramun na iya halakar da kai, kamar yadda ya ce wajibi rashin yin shi na iya halakar da kai. Hakanan shubuhat, wa rubbama dakhala fiha ba'da zalika fi'lul mandubat. Yace wajen bayanin taqwa, to wasu lokuta har mustahabbi na shiga. Ma'ana cikan girmama Allah shine ba ma kawai farilla ba, a'a, har abin da ya shafi nafila su ma sai da ka ba su muhimmanci. Wannan ya nuna taƙawarka hatta wuce ta farilla ta kai ga nafila. Ya ce to taƙawa na iya haɗowa har da mandubat. Haka nan wa tarkil makruhat, barin makaruhi. Kun ga can baya mun ce taƙawa ba ta cika sai ka ba haramun, to tana iya ƙunso har da barin makaruhi, abinda bai kai daraja haramun ba. Wai me yasa za a ce har barin makaruhi ya shiga cikin takawa kamar yadda barin haramun ya shiga? Domin da haramun da makaruhi duk in an yi su wa aka saba mawa? Allah. To girmansa ya kamata a ce ba ma haramun ba, makaruhi ma ba za ka yi ba. Ko girmansa ya kamata a ce ba ma kiyaye wajibi ba, har mustahabbi ma dan birge shi za ka ɗauka kai ta yi. Allah sa muna ganewa. Wa huwa a'la darajatu taqwa. Ka kai ga kiyaye wajibi har ka tsallaka ga nafila, ka kai ga kiyaye haramun har ka kiyaye makaruhi, to wannan shine mafi tsororuwar daraja ta koli ta taqwa. قال الله تعالى ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Allah da ya ce alif lam mim, ya ce zalikal kitabu, wannan littafi shiriya ne ga masu taƙawa, to sai yake so ya gaya ma taƙawa. Su waye? Alladhina yu'minuna bil ghaib, sai mun ɗaya, wa yuqimuna as-sala, sai mun biyu, wa mimma razaqnahum yunfiqun, sai mun uku, walladhina yu'minuna bima unzila ilayk, sai mun huɗu, wa ma unzila min qablika, sai mun biyar, wa bil akhirati hum yuqinun, shida daidai. Wanda ya haɗa shidan nan, ula'ika ala hudan min rabbihim, su ne suke shiryayyu. Wanda in ka lissafa za ka ga shiddan nan sai ka haɗa su sannan ka shiga cikin shiryayyun nan da aka ce ƙur'ani shiriya ne gare ku. Nan malam ya ce ƙala Mu'az ibn Jabal yunadi aw yunada yawmal qiyamati aina almuttaqun. Za a yi shela ranar ƙiyama. An gane shela shine a yi kira da ƙarfi, kama a ce ya ku 'yan kasuwa, sai kowa ya ɗago kai. So wannan shine nida, ɗaga murya a yi kira. Ya ce za a yi kira ranar ƙiyama a ce ainal muttaqun, ina masu taƙawa. Na'am?
Kamar ban ji mai kace ba. Na'am, wa qala ta'ala walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin. Sai ya ce ula'ika alladhina sadaqu wa ula'ika humul, na'am, humul muttaqun. Kaga a ayan mu na farko na alif lam mim na Baqara ya lissafa siffofi guda shida, ya ce wanda ya yi su shine wanda yake shiryayye kuma shine mai takawa. Nan kuma sai ya ce laisal birra an tawallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, bai zama cika ba na wajen kaiwa tsororuwa a harkar biyayya ga Allah a danganta abin da ta kaita biyayya ga Allah ga abu biyu, ittijahil mashriq ko ittijahil maghrib, kallon gabas ko yamma. Kamar ka ce ba sallah kaɗai ba ce ba, sallah babban abu ce, amma ba ita kaɗai za ka riƙe ba. Sai ya ce walakin albirra, sai dai ku fahimta kaiwa tsororuwa a darajar bir yana nan ne ga, sai ku lissafa ku ji, man amana billah ɗaya kenan, wal yawmil akhir biyu kenan, wal mala'ika uku kenan, wal kitabi huɗu kenan, wan nabiyina shida, biyar kenan, wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin. Ba da dukiya ga waɗannan. Sai ya ci gaba da lissafi, sannan bayan duk ya gama wannan lissafin sai ya ce to ula'ika alladhina sadaqu wa ula'ika humul muttaqun. Masu wannan siffofi su ne wanda suka gaskata taƙawarsu kuma su ne masu taƙawa na hakika. Kenan ba abu ɗaya ba ne ko biyu ko uku da na yi shi shi kenan yanzu ni suna na mai taƙawa. Ko kuma ba suna ba ne kamar yadda wasu ke cewa ni tun da suna na ko laƙabi na mai taƙawa to shi kenan ko ban aikin komai ba. Sai Allah ya lissafa masu taƙawa ta hanyar siffofinsu, ta hanyar ayyuka, ta hanyar jajircewa, ta hanyar gwagwarmaya a rayuwa, don ya nuna maka taƙawa ba wai laƙabi ba ne kawai da in ka riga ka yi rijista ka samu wannan laƙabi an gama. A'a, taƙawa gwagwarmaya ce da ayyukan alkhairi tare da nisanta ayyukan laifi nau'uka daban-daban. To shine ya ce Mu'adh bin Jabal ya ce ranar ƙiyama za a ce ainal muttaqun, fa yaqumuna fi kanafin min ar-rahman la yahtajibu minhum wa la yastatiru. Yace sai su tashi a farfajiyar kulawar kariya ta Ubangiji mai rahama, kama a ce wani killataccen guri, babu mai kare su, babu mai sitirta su, ga sunan kamar ka ce in group. Qalu lahu manil muttaquna, sai su ce masa suwaye masu takawa, ko almajiransu suka ce suwaye muttaquna ya malam Mu'adh bin Jabal? Me yasa suka yi wannan tambaya? Domin su shiga cikin wanda wancan kira zai haɗa da su na girmamawa a ƙiyama. Domin kama a taro ne taro sai ka ji ana cewa ina wane shine ba mu gani ba, ina yake, sai ka ji gaba ɗaya kamar wurin kai kaɗai ne muhimmi. To bari a tashin ƙiyama Allah ya ce ainal muttaqun. Shi yasa lallai ya kamata a tambayi Mu'az wai su waye muttaqun. Sai ya ce qaumun ittaqaw shirka wa ibadatal awthan wa akhlasu lillahi bil ibada. Yace jama'a ne da suka kare kansu daga shirka da bautar gumaka, suka tsabtace ibada da ikhlasi ga Allah kadai. Kaga shi sai ya fassara taqawa da wannan ma'ana. Wa qala Ibn Abbas al-muttaquna alladhina yahdharuna min Allah uqubatahu fi tarki ma ya'rifuna min al-huda wa yarjuna rahmatahu fi at-tasdiq bima jaa bihi. Ibn Abbas ya ce almuttaquna su ne waɗanda suke kaffa kaffa da kiyaye abin da Allah ta'ala ya faɗi wanda ya yi shi zai shiga uquba. Saboda haka ba sa barin abin da suka san wannan abin shiriya ne, ko da kowa zai magana su sai sun yi. Sannan suna fatan rahama Allah ta hanyar gaskata abin da ya iso masu na gaskiya Ba sa kai komo wajen kamata. Hasan akwai wanda zai rayuwa, kowa ma makaryaci ne. Kalmar me za ka ci ba ita ba ce gabanka, domin yunwa cikin ka mai sauƙi ce akan azabar lahira. Cikin kana iya daura yunwa, kowa ba za ka mutu ba don baka ci haram ba, amma wallahi azabar lahira Allah bai yi mana jikin da zai daure ta ba. Kwata-kwata zukatanmu ba sa iyawa. Kuma in kana so ka ga yadda za ka iya aunawa, da Allah in ka shiga ɗaki an jima kafin ka kwanta bacci, kunna ashana sai ka ɗan kara ta a yatsanka. Na'am, ka kai 'yan mintuna sai ka ce ma hannunka wai da zafi? To wallahi bari ka ji hannuna, wannan bata kai hayaƙin waccan ba. In har wannan za ta tsoratar da kai, to wallahi kai abin tausayi ne ka yi ma dokokin Allah karan tsaye ya kai ga afkar da kai waccan ta gaskiyar. Don ita khalidina fiha abadan ne, saboda haka ba ta da sauƙi ko alama. Allah ka kare mu daga azabarka. Wannan shine magana Ibn Abbas. Wa qala al-Hasan, shi kam Hasan al-Basri cewa yayi al-muttaquna ittaqaw ma harrama Allah wa addaw ma farada Allah min at-tasdiq bima jaa bihi alaihim. Masu takawa su ne suka kiyaye abinda Allah ya haramta, suka yi ai wanda Allah ya farlanta, suka gaskata duk abin da ya zo masu na shirya. Wato za ku ji ana sake nanata mas'alar gaskatawa, domin ba aikata umarni ba da nisanta hani kaɗai. Kalmar gaskatawa na daga cikin wani ɓangare mai gwaɓi a fannin samun taƙawa. Wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi. Shi yasa aka ce sayyidina Abubakar bai fi sahabbai da yawan sallah ba, amma yana da wani abu a zuciyar shi da ba kowa ke da shi ba, shine girman gaskata abin da ya zo daga Allah. So yanzu za ka same mu muna da problem wajen gaskata abu. Yanzu nan za a ce ma Allah ne ya ce a ƙur'ani, gashi ka gani ƙarara ba wai wani lalibe-lalibe ba, amma sai ka fara ganin to ai shi ma Allah dai ya san yadda halin abubuwan nan suke, ina gama ma dai kila ba haka yake nufi ba, saboda san ranka bai yi daidai da abin ba, shi yasa kake neman ka wurgar da shi. Yasa akwai masu inkarin maganar Allah bayan sun fahimce ka, bayan sun fahimce ta ƙarara. Wa qala Umar ibn Abdul Aziz laysa taqwallahi bi siyamin nahari wala bi qiyamil layli wa takhlit fi ma bayna dhalika, walakinna taqwallahi tarku ma harrama Allah wa ada'u ma aftarada Allah. Faman ruzika ba'da dhalika khaira fa huwa khairun ila khairin. Umar ɗan Abdulaziz kun dai san waye, shine ake ce makhamisul khulafa. Wato bayan an yi khalifofi da suka gaji salon milki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a ƙara samun wanda ya kamanta a salon milki irin na annabi ba sai Umar ɗan Abdulaziz, ɗaya daga cikin khulafa Banu Umayya. To shi Umar ɗan Abdulaziz shine ya fassara taqwa da cewa ba tana nufin kwana sallah ba ko yini azumi ba. Kuna ji na da kyau? Haka nan ba tana nufin mix tsakanin biyu kaɗai ba, tare da cewa wannan ma ɓangare ne, amma ba shi kaɗai ba. Sai ce amma haƙiƙanin taƙawa shine duk abin da Allah ya haramta to kada ka ko kwatanta abin bare ka aikata. Mun ji ɗaya? Sannan duk abin da Allah ya farlanta kada ka yi ko wasa da abin bare ƙin yi. Ya ce in wannan ya samu to ka samu base, ka samu foundation, ka samu shimfiɗa. Abin da ya biyo baya na ƙiyamun laili da siyamun nahari, wannan alkhairi ne akan alkhairi. Bayan alkhairi ya samu ka ƙara alkhairi. Wannan shine magana Umar ɗan Abdulaziz. Saboda haka anan ku ce baya nuna muhimmancin sallar dare ko yana nuna ba azumin yini shine muhimmi ba. Gaskiya ne, ina amfanin kayi ni baka ci ba ka yi buɗe baki da haramun? Saboda Allah, yini kai zungur baka ci komai ba, Amma abin da kai buɗe baki da shi haramun ne. Ai kun ga an gudu ba a tsira ba. Wai ba mage ba miyau. Saboda wanda ya daina ci, ya ƙi sha, ya ƙi sha'awa don ganin ya birge Allah, to kuma sai ya yi buɗe baki da abin da Allah ya haramta, to ai kusan kamar aikin banza ya yi. Ba dai za ka ce haka ba. Shi yasa Umar ɗan Abdulaziz ya ce ba azumin yini ba ko sallar dare, a ga in haramun ta gitta ko kallo ba ta ishe ka ba. Amma haramun ka yi mata ƙofar rago, ka wai ga hagu dama, ka ga ba a hangenka, ka yi rubda ciki akan haram, sai an fito kai ta kokowa a sahun gaba kana rariga ku ka rigawa. Saboda Allah, ga inda takawar take kayi nesa da ita, amma kuma ka zo nan. Ku tuna wanda Annabi rahama ya ce mat'amuhu haram, malbasuhu haram, gudhiya bil haram. Ya ce mutumin da haram gaba da baya, ta ina ibada shi za ta samu wani shiga? Nan dai duk malam yana ta bayyana mana ne a matsayin ittaqillaha haithu ma kunta. Har yanzu ba mu hicce ittaqillaha ba, kanta ake ta wannan bayanan. Sai mu tafi zuwa magana ta gaba, ya ce famar ruzika ba'da zalika khairan fa huwa khairun ila khair. Wanda ya riga ya kiyaye haramun, ya kiyaye farilla, to sauran da abin da ya sunan shi in kana da kyau ƙara da wanka. Don haka khairi ne akan alkhairi. Wa qala Talq ibn Habib, wannan ma malami ne Talq bin Habib, shi kuma ya ce a taqwa an ta'amala bi ta'ati Allahi ala nurin min Allah tarju thawab Allah wa an tatruka ma'siyata Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Wannan har Sayyidina Aliyu ana danganta mashi wannan ta'arif, shi ma ya faɗi takawa da wannan ma'ana. Amma nan malam da su asalin ogogi ne a fannin sanin wa ya faɗi magana, ya ce Talq bin Habib shi da ke da asalin jumlar. Wato abin da ya kamata ku gane, malamin mun wannan wanda ke da wannan maganganun da muke ji, mai hakaito su, su a zamanin su karatun na gaskiya suka yi, ba littafi ba ne gaban shi. A azamnawa ya gaban wanda ya ji daga wanda ya ji daga manzan Allah. Saboda haka abin da yake faɗi yana faɗin shi ne da isnadi cewa kunne na ya ji daga wanda ya ji daga wanda ya yi maganar. An gane me nake magana? Don haka su malamai ne da su sun ciro iliminsu ne ta hanyar dirshewa gaban wanda asalin ilimin ya hito daga gare shi. Shi ya sanya nan bai ce ba wani malaminmu ya ba mu labari, a'a sai ya ce Talqu bin Habib shi kam cewa yayi kaza, kamar gashi gashi ya gaya masa. Me ya taƙawa a nashi fahimta? Ya ce shine an ta'amala bi ta'atillah, shine ka yi aikin yi ma Allah da'a ala nurin min Allah, a hasken Allah, tarju thawab Allah, kana mai kwaɗayin ladar Allah. Me hasken Allah? Kakka bauta ma Allah sai ka san Allah ya ce a yi wannan bauta, ya nuna ya za a yi wannan bauta ta hanyar manzansa. Shine bauta Allah akan hasken Allah don ƙoƙarin kwaɗayin ladar Allah. Wa an tatruka ma'siyatallahi ala nurin min Allah, haka ka kiyaye saɓan Allah shi ma a bisa hasken Allah, ta khafu iqab Allah, kana mai tsoron uquba Allah. Wani abu biyu da ya kamata ku lura da shi, kada mu bar wannan gaɓar sai kun gane shi. Kun abinda nake so ku fahimta a nan guda biyu, ko in shiru in kacinci kacinci wani ya gano min su, wa zai kwatanta? Shi ma wata hanya ce ta wasa ƙwalwa da zai sa in na faɗi a riƙe ba za a manta ba. Me nake nufi? Abu biyu da ya kamata mu fahimce shi kafin mu wuce wannan gaba. Yawwa, ban ji ba. Ɗaya.
Barin abin da Allah hana da yin abin da ya
Biyu. Akan makalla ma zai motsa. To kana tare da shi. Al-ikhlas wal mutaba. Hudu kenan. Akwai wani? Yawa.
Neman sakamako daga gurin Allah da kuma
Exactly.
Exactly, dan Allah mu fahimci wannan gaba. Kakka bauta ma Allah baka kwaɗayin lada, kuskure ne. Kakka kiyaye saɓan Allah baka tsoron uquba, kuskure ne. Wannan kwaɗayin lada ya shigo ranka sadda zaka bauta ma Allah. Kun gane menene? Ya ce ka bauta ma Allah kana mai kwaɗayin ladarsa, kuma ka kiyaye saɓa masa kana mai tsoron azabarsa. To ba kowa za ka gani ba yana yin hakan tare da wannan gaɓar da na gaya mana. Shi yasa malamai suka ce a babin ƙaddara, idan da za a ce maka Abuja duka gidanka ce, sai ta kama da wuta ta ƙone ƙurmus, amma a ranka baka yi kwaɗayin lada Allah akan wannan musiba ba, komi baka da shi a wurin Allah. Kun gane me nake bayani? Dole ne a wannan abin ka ce na danganta ma Allah musibata ne don kwaɗayin abin hannunsa ya biya ni da lada. Saboda haka dan ƙaddara ta faru da kai ka danganta kawai, to akwai abin da ka bari babba, shine Allahumma ilaika ahtasib musibati. Ya Allah, kai nike fatan ladaka a raɗaɗin abin da nike ji yanzu tare da ni, ma'ana ka biya ni da lada a wannan abin. Saboda haka yanzu kakka bauta ma Allah sai zuciyarka na kwaɗayin ladar Allah. Kuma kiyayewar laifi ma Allah kada ka yi shi kawai haka nan ya tafi sabahalalan, sai kana mai hararo insha Allahu wannan zai kiyaye ni daga samun azaba Allah. To wannan shine na so mu gane. Lallai duk abin da ‘yan uwa suka faɗi muhimmi ne a babin abin da ake magana, amma wannan shi muka rasa, shi ne muke da ƙarancinsa. Ka ce ina bauta Allah, har sufaye ma za ku ji akwai masu cewa su ba su bauta Allah wai don rahamarsa, ha suna bauta Allah ne don ya isa. Da haka suke cewa da za su bauta masa ya sa su wuta, ba su da wani abu, duk ɗaya ne, musamman 'yan haƙiƙa cikinsu. Haka akwai mai cewa ba wai yana ƙin saɓa ma Allah ba ne don tsoron azaba. To wannan ana son mu gane wannan daga cikin maganar Umar ɗan Abdulaziz ko kuma maganar Talq bin Habib. Ya ce ta'amal bi ta'atillahi ala nurin minallahi tarju thawab Allah wa tatruku ma'asiyatallahi ala nurin minallahi takhafu iqab Allah. Wa an Abi Ad-Darda qala tamamu taqwa ay yattaqi Allah al-'abdu hatta yattaqihi min mithqali dharra. Ya salam, kun ji manya mazaje. Abu Darda yake cewa cikar taqwa shine ka ji tsoron Allah har akan abin da bai kai ƙwayar zarra ba. Kun san ƙwayar zarra? Ka tankaɗa ƙasa ta yi laushi, to cikinta in ka sa yatsan haka haka ya ɗan taɓo ma, za ka ga masu yawa sun liƙe a hannunka. To ƙwara ɗaya cikin abin da ya liƙe a hannunka, to har a shi taƙawarka ta kai ga wannan abin, to shine ka kai tsororuwa a taƙawa. Hatta ya turuka ba'da ma yara annahu halalun khashyata an yakuna harama an yakuna hijaban bainahu wa bainal haram. Yace mutum ya kai ga kiyaye hatta abin da yana ganin halal ne, amma in ya tsaya yin shi zai iya kai shi ga haramun, sai ya bashi shi ɗin ma, domin samun kariya tsakanin shi da isa ga haramun. Misali, za ka iya cewa ƙila kallo an yafe, amma in ka tafi shine wasila zuwa ga isa ga haramun ɗin, to har kallon ma ya bari don kada ya kai shi zuwa ga abin da aka hana. Fa inna Allaha qad bayyana lil ibadi alladhi yusayyiruhum ilayhi. Domin Allah ya nuna mabayi abin da hakan zai kai su zuwa gare shi, ta yadda ya ce fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Wanda ya aikata koda ƙwayar zarra na alkhairi to zai gan shi, kuma wanda ya aikata koda kamar ƙwayar zarra na sharri to zai gan shi.
Shi yasa ya ce fala tahqiranna shay'an min alkhairi an tafa'alahu, ma'ana kakka wulaƙanta wani abu na alkhairi wajen aikata shi komin ƙanƙantarsa. Kada ka ce aini sai manyan ayyuka nake, ƙanana ba ruwana. Wala shay'an min sharri an tattaqiyahu, haka ba yana nuna sharri akwai ɗan ƙarami ba. A'a, ai asali ana cewa mafi yawancin sharri yana faruwa ne ga wanda ya raina ƙananansa sai babban ya iske shi, domin rafi ma ai da yayyafin ruwa yake cika. To wannan duka maganar Abu Darda ne game da taƙawa. Ya ce ka ji tsoron Allah hakan abin da bai kai ƙwayar zarra ba, ka kiyaye halallin da zai kai ka ga haramun don tsoron haram ɗin. Wa qala al-Hasan: ma zalat at-taqwa bil muttaqina hatta taraku kathiran min al-halal makhafata al-haram. Hassan yake cewa takawa bata gushe ba da masu takawa har sai da suka bar da dama daga halal saboda gudun kai ya kai su ga haram. Kun ga akwai da dama abin da halal ne, kaman kasratul mubahat, irin abin da ake ce ma luxury life, rayuwar fantamawa. To wani lokaci in ta cika yalwa da faɗi sai ta kai ka zuwa ga abin ƙi. To rage ta yana iya baka daman nisanta haramun. Yanzu kun ga wasu daga cikin masu cin haramun, in ka bi asali ba wai yunwa ba ce za ta kashe su yasa za su ci, a'a, so suke dai su yi rayuwar ƙarya. Amma da dan ɗan abin da za ka sa ne na tufafi ko ɗan abin da za ka ci ka rayu, wala bai buƙatar sai ka yi haram. Za ka rayu fes lafiya lau, ba tare da ka wulaƙanta ba, ba tare da ka ƙasƙanta ba, ba tare da ka jigata ba. Amma saboda son yin rayuwar rafahiyya, rayuwar isa, rayuwar nuna na kai, sai ya je ya kwaso ma kanshi azabar wuta da ba zai iya mata ba. Wa qala Thauri: inna ma summu muttaqina. Imam Thauri ya ce masu takawa an kira su da wannan suna na muttaqina ne li'annahum ittaqaw ma la yuttaqa, don su har abin da ma ba lallai ba ne ba a yi nesa da shi, su sun yi nesa da shi kada su faɗa ma abin da garin gyaran gira sai a tsiyaye ido. Kun ga gara ba a gyara girar ba ko? A batta duk matsalarta ya fi ta jawo a rasa ido. Wa qala Musa ibn A'yun: almuttaquna tanazzahu an ashiya'a min alhalali makhafata an yaqa'u fil haram. Yace masu takawa sun yi nesa da wasu ababe da su ababen halal ne don gudun kada wannan ya kai su ga haram. Fasammahumullahu muttaqina, shi yasa Allah ya ce masu masu kariya, dan su ba su kai ga kusa da haramun ba, na nesa da shi ma sun kiyaye. Wa qad sabaqa hadithu la yablughu al-'abdu an yakuna min al-muttaqina hatta yada'a ma la ba'sa bihi hadaran mimma bihi ba's. Yace hadisi ya gabata cewa bawa ba zai kai tsororuwar takawa ba har sai ya bar abin da ba wata matsala ba ne don gudun ya kada ya kai shi ga abin da ke na matsala. Kun san a ina malam ya ambaci wannan? Wato shi kan cike yake da abin, gani yake kamar mu ma irin shi ne, har yana iya cewa kamar ɗazu na yi bayanin wannan. Wa zai tuna mana a wani hadisi muka yi wannan hadisin? A sharhin wani hadisi ne? Allahul musta'an. Shi kuwa da yake duk littafin a kan shi yake yi, imla'i ne, ba wai ana magana ya ebo nan ba ya ebo nan ba, bahasi ba ne, ilimin a ka yake ake ta zuba shi. Ya ce a baya kuwa na yi bayanin wannan hadisin, inda ya yi shi ne inda yake gaya mana cewa tarkuhu ma la ya'anihi. Kun tuna hadisin min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'anihi? To a nan ne ya kawo mana cewa bawa ba zai kai tsororuwar takawa ba sai ya bar ma la ba'sa bihi hadaran mimma bihi ba'as, sai ya ba abin da ba wai matsala ba ne don gudun kada ya kai shi zuwa ga abin da matsala ne. Kun san Bahaushe kan ce ana barin halas dan To ba dan kunya ya kamata mu ce ba, kamata ya mu ce ana barin halas dan kai ya kai ka zuwa ga haramu. Akwai halas ɗin da halas ne, amma garin ƙoƙarin mallakar shi sai ka kai ga faɗa ma abin ƙyama. To sai a bar shi shi ɗin ma, saboda duk a huta. Na'am, daga nan yake cewa wa hadis man ittaqa shubuhati istabra li dinihi wa irdihi. Da hadisin duk wanda ya bar shubuha, kun ga shubuha asali ba haramun ba ne, amma barinta ya kuɓuta da addininsa, ya kuɓuta kuma da mutuncinsa, saboda yin ta zai jefa shi zuwa ga alamar tambaya. Ma'ana wani abu da za a iya cewa halal ne ko haram ne. To sai ya ce to tunda har ana wannan taraddudin, ni na haƙura, ko ma da halallin ne ni ba zan yi ba. Saboda me? Saboda wannan tuhuma. Kuma ku kiyaye ‘yan uwa, duk wani abu da kuka ji ana tambaya, wasu sun ce a iya yi, wasu sun ce ka a yi. To in kana son ka kiyaye shubuha, me ya kamata? Kar a yi. Ma'ana da za a ce maka wuri kaza boda ne, zai yiwu ƙafa ka ta turje ta shiga can, ko kuma zai yiwu ta zamanto tana nan, ba dai za ka gane a ina kake ba. To mafi sauƙi kakka je wurin. Shi ne aka ce kan ra'iyar a haulal hima, kamar makiyayi ya koma yana kiwo kan iyakar gona. Kun ga wani dabba ba za ta san sadda, ba zai san sadda za ta mamaye shi ba, wuf ta shiga gonar wani. To haka mai lalubar shubuha yana iya faɗa ma haram, amma wanda ya ƙyale shubuha ya ƙyale abin da zai zamanto abin tuhuma. To mun kusa tsayawa, sai mu haƙuri. Daga nan sai yake cewa wa qala Maimunu bin Mihran: almuttaqi ashaddu muhasabatan li nafsihi min ash-shariki shahihi li sharikihi. Kun ji maganar Maimunu bin Mihran, ya ce mai taƙawa ya nema kansa da tadqiqi fiye da yadda marowacin aboki ke bin diddikin abokinsa. Misali, kai ke hudda da wani mutum, shi kuma mutumin ƙwanƙi ƙuƙir ne, bai son kwabo nashi a lissafin nan a samu matsala. Kuna kiyayewa? Zai ɓata lissafi, zai kau da kai a lissafa wani abu. Ya ce to yadda wannan ke bin diddikin komi ɗaya, biyu, uku, to haka mai takawa yake bin diddikin ayyukansa. Kowane motsi sai ya kalli motsin nan, zai kai shi wuta ne ko zai kai shi aljanna. Baya wasa da abubuwa yadda muke rayuwa yanzu barkatai kawai, kai ta yin abu da ka baka waiwayen halacci ko haramci, dacewa ko rashin dacewa, hushin Allah ko kuma samun yardarsa. Shi yasa mai takawa ba zai bacci ba sai ya tabbatar da abin da na yi ne, ina jin yanzu Allah ya yafe mani. Allah sa muna ganewa. Saboda haka ya ce wannan shine takawa, ka yi ma kanka diddiki, dan duk wanda ya yi ma kansa ƙididdiga, to insha Allahu ƙididdigar lahira ba za ta yi wahala mashi ba. Kun san me ƙididdigar duniya? Yanzu misali mutum biyu ne ka aika kasuwa, muƙaddara yaranka ne, kowa ka ba shi 10,000, ka ce masu su sawo abu 10, kuma kowane abu ka faɗi kuɗinsa. Ana ji na? Da suka je sai ya zamanto shi ɗaya in ya sayi ɗaya sai ya lissafa, sai ya sa na saye shi kaza, kuɗi kaza ya rage, ga shi nan, ga rasit ɗin shi. Haka ya lissafa komi da ya saya ya rubuta. Shi ko na biyun, nawa wannan? Ka yayi kyau, a sa wancan fa, eh yayi kyau, shi ma zuba wancan fa, eh yayi kyau, duka ga kuɗin. In an ce mashi to ciki wanne ne na 300, wanne ne na 700, wanne ne? A'a, ni fa duka kawai na miƙa masu kuɗin suka zuba min na dawo. Dan Allah in an je an ce kowa ya lissafin yadda ya gudanar da saye da sayarwarsa, waye kuke jin zai iya tsira a lissafi? Wannan da ya biya bididdiki. To shine yi ma kai muhasaba kafin lara kiyama, yayin da za a yi ma na hisabin kiyama already ai ka riga ka yi mafi yawanci. Saboda haka zai zo da sauƙi. Shi yasa aka ce kuma kan ku hisabi kafin ranar da za a maku.
Wa qala Ibn Mas'ud qawluhu ta'ala ittaqullaha haqqa tuqati, surata Ala Imran, qala ay yuta'a fala yu'sa wa yudhkaru fala yunsa wa yushkaru fala yukfar. Yace ma'anan tsoron Allah haƙiƙanin yadda ya cancanci a tsorace shi shine abu huɗu. Wannan ko kai ya kamata ka riƙe ko ba ka riƙe sauran karatun. Yace haqqat taqwa na nufin yuta'u fala yu'sa, a masa da'a ka a saba masa, wa yuzkaru fala yunsa, a rinka tuna shi kada a manta da shi, wa yushkaru fala yukfar, a gode masa kada a kafirce masa. Kaga jimla uku ce. Wannan su ne abin da ake kira taqwallahi haqqa tuqati. Tsoron Allah yadda ya cancanta shine a yi masa da'a kada a saba, a tuna shi kada a manta shi, a gode mashi kada a kafirce mashi. Wa kharaja al-hakim marfu'an wal mawqufa asahu wa shukruhu yadkhulu fihi jami'u fi'l ta'at. Yace wannan magana ta Ibn Mas'ud, Imam al-Hakim ya kawo shi ya danganta shi da ma'aiki, amma cewa magana Ibn Mas'ud ne shi yafi inganta a isnadi. Ma'anan godiya Allah ya shiga ciki dukkan ayyukan da'a, shine ya kamata a gode masa ka a kafirce masa. Kun san Allah yana fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Wa ma'ana dhikruhu fala yunsa, ma'anan ka ambaci Allah ka manta shi shine zikirul abdi bi qalbihi li awamirillahi fi harakatihi wa sakanatihi wa kalimatihi. Bawa ya tuna Allah ya ce masa yayi kaza a motsi, ya ce masa ya bar kaza a bari, ya ce masa ya ce kaza a kalmominsa, fa yumathiluha sai ya aikata ta, wa nawahihi fi dhalika kullihi fayajtanibuha, sannan ya tuna Allah bai son wannan bai son wancan ya nisanta. Wannan shine ya tuna Allah bai manta da shi ba. Kun ga akwai masu zuwa su ce maku ai mu ne muke tuna Allah ba mu manta da shi. Me yasa? Dan kullun sai na ce Allah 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 in tai wannan. In har za ka tashi ka je saba ma Allah baka tuna ya hana ba, ka je biyayya ga Allah baka tuna ya ce ka yi ba, ka ƙi yin wanda ya ce ka yi, ka ƙi barin wanda ya ce ka bari, to ka manta da Allah ko da ka faɗe shi so miliyan. Shi yasa ya ce wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Dan haka nisyanullah shine ya ce kakkai, ka manta da wannan kayi, ya ce kayi, ka manta da haka ka ƙi, to wannan nasita Allah, ba wai radda da ambato ba. Ko da babanka ne kullum ka tashi baba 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 baba, amma sai aka ce baba ya ce mai kaza, ai da Allah baba ya ce kai da Allah ban bari. Amma da an magana baba baba baba, shi kanshi baban zai ce wannan iskanci ne. Ya na ce ka yi kaƙi, na ce ka bari kaƙi bari, kuma za ka nuna wani ina da wata ƙima. Wace ƙima nake da ita? In ina da ƙima ka kiyaye dokokina, ka kiyaye abin da ban so, ka kiyaye wanda nake so. Haka yake game da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya lokaci ya cika daidai? To sai mu dakata a nan insha Allah. Za mu tashi isti'malu taqwa akan ɓangarorin da ake sata. Na dai gaya mana sai mun ja numfashi. Wannan hadisin na daga cikin hadisai mafi yawan sharhi da za mu ta darussa a cikinsa, domin ya ɗauko manyan maganganu. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa da aiki da su. Idan kun dunkula darasinmu na yau, kamar kiyaye dokokin Allah dai su ne taƙawa, ba wai wani abu ba na suna daban. Haka Allah ya ba mu ikon kiyaye su. Akwai tambaya? Wa alaikum salam. Na'am.
Yace cikin mutanen nan biyu wane ne ya fi kai matuƙa wurin neman yadda Ubangiji da kuma ake sa tsammanin zai saurin samun rahama? Na ɗaya dai gun amru bil ma'ruf ya kai ƙarshe, bi ma'ana duk abin da Allah ke son a yi yana yi babu ƙyaƙƙyautawa, da na nafiloli da na farilla yana yi sosai, amma gehen barin abin da Allah ya ƙi yana dai kwatantawa gwargwadon hali.
Ma'ana kila a ce yana barin kaba'irori gaba ɗaya, amma dai yana ɗan aikata ayyukan da ba kaba'irori.
Ya fi komi kiyaye umarni, amma dai matsalar shi wajen kiyaye hani. Shi ne wannan kuma ya fi kiyaye hani, amma dai matsalar shi wajen umarni ba a samun shi da ƙarfi da yawa.
Wurin umarni Kila ya kaya farilloli.
Yawwa, wasu na filfilin ba a yi. To ai kaga ya hito fili. To hadisin ma'aiki cewa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum wa ma nahaitukum anhu fantahu. Ka gana amsa? Yace in na ce ku yi kaza a umarni, to ku yi gwargwadon iko, amma in na ce ku bari, to gaba ɗaya a bari. A nan me ya amsa ka? To madalla. Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.